Hira da budurwa, shi fa al'asul fa wannan fa, shi fa magana da mace fa wadda bata halatta a gare ka ba, an halatta shi ne bi qadril haja, gwargwadon buƙatar kan cewa zaka, gwargwadon buƙatar aure. Wannan shi ma ya addu'a, ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. Ya ce na yi waya da budurwata sai na ji danshi a jikina, kuma ba mu yi wata magana da ta saba wa shari'a ba, ya matsayin azumina? To, a azuminka a mustahabbi ne a wajen Imam Malik karama wannan azumi, domin wannan danshin ya nuna akallansa maziyi ne ya fita. To kuma duk da yake ba magana kuka yi ta sha'awa ba, amma kowa da irin ɗabi'arsa, wataƙila jin daɗin muryarta ne ya sanya ya motsa maka sha'awar tata. To kuma a guji irin wannan. Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth, idan ranar azumin ɗayan ku ta zo to kada ya rafasu, wato kada ya magana ta kwarkwasa, kada ya magana. Kuma ma hira da budurwa, shi fa al'asul fa wannan fa, shi fa magana da mace fa wadda bata halatta a gare ka ba, an halatta shi ne bi qadril haja, gwargwadon buƙatar kan cewa zaka, gwargwadon buƙatar aure, amma bata zama matarka ba da za su zamanto kan cewa kuna shafe lokuta masu tsawo kuna yin hira. Wannan ya saba a ladabin da aka ladabtar da mu na alaka tsakanin namiji da mace, tunda bata riga ta zama matarka ba, ka guji wannan, ko musamman a ranar azumi. A azumi ko da matarka ne, ka guji wannan hirar, ka guji irin hirar da yake za ta iya sanya abubuwa na soyayya na kwarkwasa da zai iya motsa sha'awa a ciki. Kuma mutane daban-daban ne, akwai wani wanda yake ba za ta motsa masa sha'awarsa ba, amma wani ba haka yake ba. Shi yasa Aisha radiyallahu anha idan ta hikaito cewa Annab sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbantarta alhali yana azumi, wato da rana yana sumbantarta da rana alhali yana azumi, sai ta ce wa ayyukum amlaku li irbihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne daga cikinku ya fi yi ma sha'awarsa linzami irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka kakkaji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ka ce wannan kamar an buɗe maka ƙofa. A'a, al'asul shine fala yarfuth, kada ya rafasu. In rafasu na zance aka hana shi, ballantana kuma na wato kusanta na shafe-shafe na mubashara ko ƙubla, domin akwai wani wanda yake idan irin wannan ta faru to gabaki ɗaya ma azumin zai iya lalacewa. To saboda haka shi yasa irin wannan ake saddu dhari'a, saddu dhara'i, ake toshe kafar barna, shine a guji gabaki ɗaya. To sannan.